Za ka ga yana ja kuma da hikimar hikimomin Ubangiji, yana ja da ƙaddararsa. A lokacin cikin yaƙin nan da ake yi na Yahudawa da muminai musulmin Falasɗinu, da irin yadda suke ta ruwan bama-bamai cikin ɗimuwa da hauka, saboda gaba ɗaya al'amuransu sun rikice. Ana kashe su, amma sun kasa kaiwa ga masu kashe su, sai dai su kashe yara da mata da tsofaffi, su jefa bam asibiti, su jefa cikin unguwanni, duk a rikici. Suna ƙara jawo wa kansu kuma fushin duniya gaba ɗaya, da musulmin da kafirin kowa haushinsa yake. Allah ya ƙara sa musu baƙin jini da tsana. To cikin wannan yanayi ana ta samun mutane waɗanda ba musulmi ba, kafirai, kafiran ma na cikin American waɗanda can ake kawo makaman da ake zuba wa Falasɗina, suna ƙara gane cewa addinin musulunci ne yana da wani sirri. Wasu ba su taɓa gano shi ba sai a yanzu, lokacin da ake kashe wasu muminai. Allah yana zaɓar su a shahidai, su kuma a lokacin ne suke gane cewa eh, lalle addinin nan yana da wani sirri. Wata mata da nake ga kilif ɗinta tana faɗa, ba Amerikiya ce, take faɗa, ta ce ta ga wani bidiyo na wata mata an kashe mata ɗa, tana riƙe da ɗan, amma tana alhamdulillah. Ta ce ni ba zan iya ba, ya za a yi an kashe min ɗa ina gode wa Allah? Ta ce ba zan iya ba, a kashe min Allah, a kashe min ɗa kuma riƙa cewa Allah na gode maka. Ta ce amma sai na riƙa mamaki, wani imani ne wannan mata take da shi, wani irin imani ne mai ƙarfi mai zurfi. Ta ce sai na karanta Alƙur'ani. Ta ce daga harfan farko da na karanta Alƙur'ani na gane zurfin imanin da yake ciki, cewa wannan Alƙur'anin dole ne ya sa ma wannan matar irin wannan ilhami lokacin da take cikin musiba, lokacin kuma take ɗaga hannu tana gode wa Allah, tana yabansa. To haka muminai suke, haka musulunci yake. Babu wani addini da zaka shiga da zai sa maka irin wannan. Shi yasa wani bature yake cewa da wannan gaba, rukuni na imani da ƙaddara, musulmi suka ci duniya da yaƙi. Imani da ƙaddara. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta. Haka musulunci ya koyar da 'ya'yansa. Annabi yana gaya wa Ibnu Abbas, wa ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibaka. Tun yana ɗan ƙanƙani yake nuna masa haka, ya ce abin da ya same ka dama ba zai kuskure maka ba, sai ya same ka, ko ina ka ɓuya sai ya bi ka ya same ka. Abin da kuma ya kuskure maka to ba za ka same shi ba, ko mun fafutuka da za ka yi ba za ka kai gare shi ba. Shi yasa musulunci yake gaya wa 'ya'yansa, ku nemi dukiya ta hanyar halal, duk abin da arzikinka ne to sai ya same ka. Me yasa za ka neme shi ta haram? In kai haƙuri sai ya same ka. Abin da kuma Allah bai rubuta naka ne ba, ko mun wahalar da za ka yi, ba lallai ka same shi. To shine a nan yake cewa duk wanda ya imani da Allah, ya yarda cewa Allah shine mai kaddara komai, kuma Allah subhanahu wataala ya fi kowa sanin maslahar bayansa. Wani zai ce me yasa Allah zai bari a yi ta kashe Falasɗinawa? Shi ya san me yasa ya bari. An yi kashe-kashe a baya da suka fi wannan. Mantawa muke yi da wuri. Rikicin Bosnia, mutanen da musulmin da aka kashe ana maganar 300,000. Yanzu ana maganar 20,000. A lokacin an kashe musulmi 300,000, banda waɗanda suka ji rauni, banda wanda suka ɓace, banda waɗanda suka rasa gidajensu, suka rasa dukiyoyinsu. Wani ana maganar Miliyoyi ne, ana magana 300,000 ɗan adam da ya rasa ransa a cikin musulmin Bosnia shekaru ba masu yawa ba da suka wuce. Amma musulunci ya dakata, musulmi sun ƙara ci baya ne, musuluncin gaba ya ƙare. Saboda haka Ubangiji yana da hikima ya kawo wani abu a daidai wani lokaci. Shekara 70 ana musu mulkin mallaka, amma tun da Bayahude ya taka ƙafarsa ya kai kansa Falasɗinu a matsayin shi ɗan kaka gida ne, ɗan abin nan, bai taɓa ga tashin hankali irin wannan. Yahudawa ba su taɓa ganin tashin hankali irin wannan. Mu muna jin zafin yara da mata da tsofaffi da gidaje da asibitoci da ake, dole ka ji zafi, amma abin da suke ji ya fi namu wallahi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin zafi, in ji Allah, ya ce su suna jin raɗaɗin, amma kuna da bambanci da su, ku kuna fatan samun wani abu a gurin Allah, su ba su da wannan. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun. Saboda haka za ku ji raɗaɗi kamar yadda za su ji, amma kuna da wani abu da Allah ya tanada muku da su bai musu wannan tanadin ba. A rayuwar daular da ake ce mata Isra'ila ba su taɓa ganin tashin hankali irin wanda suke gani yanzu ba. Shi yasa dole suka haukace, suke ta wannan ruwan bama-bamai kan mai uwa da wabi. Amma ba waɗanda suke kashe su suke kaiwa gare su ba. Wanda suka fito don su yaƙa ba su suke kaiwa, suna kaiwa ga wasu soft target ne wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu inda kuna ji dai a 'yan awannin nan sun fara cewa a sake tsagaita wuta, a ƙara tattaunawa. Za ka tattauna da wanda ka ce ka fito sai ka ga bayansa a doron ƙasa, kuma ka da kana cewa a tattauna. Saboda ganin yadda suke ta kashe mutanensu da suke hannun abu da kansu, su da kansu suke kashe kansu. Yanzu sojan Isra'ila da famfas yake yawo. Duk sojan Isra'ila yanzu famfas ne a jikinsa a cikin yankin Gaza. Ba sa iya ko tsuguno saboda tsoro. 'Yan jarida suna musu dariya, suna ce musu sojojin famfas. Sojan da ake yi wa kirari cewa shine sojan da ba wanda ya isa ya durkusar da shi. Haka ake wa sojan Isra'ila kirari. Amma gashi yanzu yana yau da famfas a duwawu. Yanzu jaridar Yediot Ahronot ta Isra'ila sun buga labarin cewa sama da mutum 2,300 cikin waɗanda suke yaƙi an kai su asibiti, duk sun samu taɓin hankali. Saboda sun haukace. Saboda haka Ubangiji yana da wata hikima ya ƙasƙanta mutanen nan da duk duniyar Larabawa da Musulmi ake tsoron su. Duk ƙasashen Larabawa tsoron Isra'ila suke. Daula ce da take da makamin nukiliya, daula ce da take da goyon bayan Amerika, daula ce da take da kaza, take da kaza, take da kaza. Duk tsorace suke da su. Amma ga wasu yara mahaddata Alƙur'ani. Dan yanzu a duniya kakab ba inda ya kai zirin Gaza mahaddata Alƙur'ani. Ba inda ya kai su mahaddata. Akwai bataliya gaba ɗayan su mahaddata Alƙur'ani. Suna ce masu Katibatul Huffaz, gaba ɗayan su mahaddata Alƙur'ani. To sai ga su irin yadda suke kwasar kashin su a hannu. Ka duba tankar da suke cewa babu irin ta a duniya, wannan Merkava. Duk ɗaya sai an kashe wajen dala miliyan 6 ake haɗa ta. Amma yaran nan da abin da suka haɗa da wanda Allah ya ba su iko bai fi kashe dala 150 ba, sun harbi wannan ta ruguje. Ta toye gaba ɗaya. Ta toye. Har suke musu isgili, ɗan jarida suke musu cewa mutanen Gaza yanzu ba su da lokacin soyar kwai. Ga abin da suke soyawa.
Wanda duk musiba ta same shi, idan akwai imanin da Allah a zuciyarsa, to zai gane maslahar Ubangiji a ciki, ba zai zargi Allah ba, ce ya Allah ka bari ake kaza, ake kaza, ake kaza.
Duk inda musulmi yake a duniya, inda ya amsa sunansa musulmi, to dan uwanka ne. Amma duk yadda ka kai ga kusanci da kafiri, idan ya zamanto cewa ba musulmi ba ne, to ba dan uwanka ba ne. Yasa kuskure ne zaka ga wasu sun zo an tashi, to ai mu 'yan Najeriya ne, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba 'yan uwan juna ne. In ji wa ya faɗa maka? Kai kenan kai hukunci, amma ba Allah ne ya hukunci ba. Wa ya faɗa maka 'yan uwan juna ne ku? Ba 'yan uwan juna ba ne ku. Ba inda Allah ya haɗa ku 'yan uwantaka, tunda har imani bai haɗa ku ba. Allah ya riga yanke alaƙa ka da su. Duk inda ka ga musulunci ma ya ce kai mu'amala da su, sai mu'amalar da ya zama dole da ba a rasa ba. Mu'amala ta kasuwanci kaga ya zama dole kai da su. Mu'amala ta zamantakewa akwai inda ya zama dole sai ka zauna da su, ko ba haka ba? Kaga a nan wajen kaga musulunci sai ya baka sharaɗin yadda zaka zauna. Amma wani saboda ya gamsar da su, saboda ya samu yabo a wajensu, to ai yan uwan juna ne tsakanin wayannan da wayannan, yan uwan juna ne, ai ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. Kai ne ka yarda da wannan, amma su ba su yarda da cewa ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya ba. Kai ne a matsayinka na wawa ka yarda da cewa ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. Domin da sun yarda cewa ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya ce, to da ba za su cutar da ku ba, da ba za su samu dama a kanku su riƙa fitar da ku daga gidajenku suna tare hanya suna kashe ku ba. Amma kai da ka yarda cewa ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ne, shi yasa har ina mamakin wani sai ga wani ya buɗe bakinsa yana cewa wai matsalar Najeriya musulmai ne, musulmai su ne matsalar Najeriya. Kalma yana bani mamaki. Wai musulmai su ne matsalar Najeriya. To tun da mu ne matsalar Najeriya, to a kore mu mana, ba shi kenan ba? To su ne matsalar Najeriya. To Allah ya kiyaye. Wai wani yana je yana faɗin cewa wai musulman Najeriya ba sa son zaman lafiya. Me yasa ba a rikici a Ghana? Me yasa ba a rikici a Cameroon? Ka ji magana da yake bai san me yake yi ba. Me yasa ba a rikici a Ghana? Me yasa ba a rikici a Cameroon? Duk ƙasashen da akwai Kiristoci. Me yasa ba a rikici a ina ina? Ya lissafo. Na ce to ai ita Ghana ma da kake ganin ta, Kiristoci su ne kaso mafi yawa awa a Ghana. Amma ni tun da nake ma taɓa jin labarin gashi ana rikicin addini ba, ko gashi sun hana musulmi zama lahiya. Har ma wani daga cikin su yake cewa suna zama lafiya da wani. Ce to kakku yadda ƙungiyar kan ta je wajen. Da in ta je wajen, zaman lafiyan ku ya kare. Dan mu ma ita ne matsalar mu a ita ne matsalar mu a Najeriya. Wasu ya ce Kamaru ma ya ga su nan. Ya ce Kamaru da yake magana ma, to ai da ya bi tarihin ma da bai faɗa haka ba. Saboda Ahidjo nan ya gudu gudun hijira, tsohon shugaban Kamaru, a Najeriya ya mutu. A yayin da wannan Paul Biya ya karɓi mulki, ya halasta jinin wa? Ya halasta jinin Ahidjo. Kuma Ahidjon musulmi ne. Bayan Ahidjon ya kira shi ya bashi amana, saboda gani yake kamar Kirista ne na amana. Ya ɗauko ya bashi, farkon abin da Paul Biya ya fara yi, sai ya halasta jinin Ahidjo. Sai dai gudowa ya Najeriya nan ya mutu. Da ya rasu ma an yi yunkurin a mai da gawarsa ta a masa jana'iza, ya ce ko gawarsa baya so a kawo ƙasar. Amma kaga da yake shi bai ma san me ke faruwa ba, ko ya ce wai ga Kiristoci a can, ga Kiristoci a can. To saboda haka musulmi shine dan uwanka, duk wanda ba musulmi ba dan uwanka ba ne. Domin duk wanda ya samu dama a kanka zai fifita addinin shi a kanka, kuma zai buƙaci yawa ya don fassa game da addininsa. A wata aya Allah ya ce Muhammadu Rasulullah, lalle annabi Muhammadu manzo Allah ne, wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari me ruhama'u bainahum, wanda suke tare da manzo Allah masu tsanani ne ga kafirai kuma masu jin kan junansu ne. Ma'ana idan sun ga kafirai masu cutar da musulunci to ba sa raga musu.
Amma 'yan uwansu musulmi to suna raga musu ta hanyar taimakonsu, ta hanyar sassauta musu. A kasuwa suna sassauta mai 'yan uwansu, ba sa wa. Amma ka zo ka duba, duk mun akasa abin da Allah ya ce mu yi din, mun mayar da abin ya zama wani iri. Yanzu idan ka zo ka duba fa, Christmas ne yanzu ake ƙoƙarin a yi. Amma ka je ka duba, duk sun buɗe gurare na kasuwanci, sun ce Christmas, menene ake cewa? Sun buɗe na Christmas. Akwai irin kamar ka ce sai su kawo kaya, sai su karya farashin shi. Bonanza, Christmas bonanza suna yi. Ba suna yi ba? Amma kai ka taba jin sallah bonanza? Sai dai su ƙara. Ba sa sallah bonanza. Kaji su har na wata da ya suna yi. Har ma to duk inda ka je yanzu sun buɗe kasuwancinsu.
Ranar da sallah da ta wuce, akwai wani babban plaza. Plaza ɗin sa ya rubuta ƙatotuwar banner, ya rubuta 25% discount.
Kaji ko? Wai wani ya buɗe kasuwa, sannan ya buɗe, ya sa banner, ya sa 25% discount saboda Christmas.
Saboda sallah ba.
Saboda sallah ma ko? Ba ma saboda Christmas ba. Shi ya ma musulmi makara. In azumi ya zo, to a ranar za ka gane kuranka.
Akwai lokacin azumin da kowa ya ce kada su ƙara kuɗin komai. Dangote shi ya ce sai ya ƙara.
Sai ya ƙara. To kaga ba kawai matsala ba. Ina ukhuwa al-islamiyya? Babu. Saboda haka su sun fi mu ukhuwa, yan uwantaka. Yasa Allah ya ce wallazina kafaru ba'duhum bi awliya'u ba'd. Illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi, sai ce wa fasadun kabir. Allah ya ce kafirai yan uwan juna ne, suna taimakon junansu. Allah ya ce idan ba ku yi haka ba, wallahi sai kun ga fitina da barna mai yawa. Duk inda ka je masallatan mana juma'a, mabarata ne suka cika shi. Amma ni ban taba ganin mabaraci ƙwaya ɗaya bakin coci ba yana bara.